Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu karanta shirin TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da karanto muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa kabilar Fulani da na Mwaghavul sun bayyana sharuɗar kawo zaman lafiya a Mangu. Haka kuma gwamnatin Katsina ta ƙaddamar da matasa 'yan sa kai. A labarin ƙetare kuwa, jirgin farko ɗauke da makaman Amurka ya isa Isra'ila. Sai fagen labarin wasanni, an baiwa Birtaniya da Jamhuriyar Ireland karɓar bakuncin shirya gasar Euro ta 2028. Kanin labaran kenan. Domin saurara cikakkun su daki daki sai kasance tare da ni da Siba Adam Idris. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun sanar cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Keffi da ke jihar, inda suka kwashe ɗaliban jami'ar jihar guda huɗu a gidan da suke zama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ya ce da tsakiyar daren Talata ne jami'an su suka samu shelar kai harin 'yan bindigar daga anguwar Kare daga da ke Keffi, kuma nan take suka garzaya tare da sojoji, amma ba su yi nasarar samun 'yan bindigar ba. Nansel ya ce 'yan bindigar sun yi nasarar tafiya da ɗalibai guda huɗu da suka kama, kuma tuni kwamishinan su ya baiwa dakarunsa umarnin farautar su domin kuɓutar da ɗaliban. Garkuwa da ɗalibai domin karɓar kuɗin fansa na neman zama ruwan dare a Najeriya saboda taɓarɓarewar matsalar tsaro. Ko a makonnin da suka gabata sai da 'yan bindigar suka sace ɗaliban jami'ar Gusau da ke jihar Zamfara da kuma na jami'ar Malumfashi da ke jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da wasu matasa 'yan sa kai kusan 100 da kusan 1,500 da ta horar domin gudanar da aikin tsaro a jihar da ke fama da matsalar 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Dikko Radda ne ya ƙaddamar da matasan, wanda jami'an tsaron soji da 'yan sanda suka horar lokacin wani gagarumin bikin da ya samu halartar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu gwamnonin jihohi. Bayan horar da jami'an, gwamnatin Katsina ta kuma saya musu motoci da babura da makamai domin ganin ta taimaka musu wajen sauke nauyin da ya rataya a kansu na samar da tsaron da ake buƙata. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Bala Zango ya ce matasan da aka horar za su yi aiki tare ne da sojoji da 'yan sanda wajen ganin sun tallafa musu domin kawo shawo kan matsalar da ta addabi jihar. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan ta'adda waɗanda suka hana zaman lafiya a wasu ƙananan hukumominta. Al'ummar Fulani da Mwaghavul na ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau sun bayyana sharuɗan da za a kiyaye su kafin dawowar zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Al'ummun biyu waɗanda suka fara rikici da juna cikin watanni kaɗan da suka gabata, wanda hakan ya janyo asarar rayuka da kuma dukiyoyi da dama, tare kuma da raba dubbannin mutane da gidajensu. Da yake magana yayin taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ƙaramar hukumar ta Mangu, wanda babban basaraken al'ummar ƙasar Mangu Mishkaham Mwaghavul da John Hirse ya shirya, shugaban ƙungiyar matasan ƙabilar Mwaghavul Sadi Dan Kaka ya ce kafin zaman lafiya ya dawo sai an kai masu hare-hare da kuma lalata musu amfanin gona da kuma tura shanu cikin gonaki domin yin barna.
In ana son a ga zaman lafiya, wallahi sai dan sai da attack. In ba an ana attack, ba wanda zai garanti wannan abu a cikin yaran babu. Once in ana kawo attack, definitely hankali zai tashi. In an daina attack, magana daga ƙari. Sun sake magana na biyu game da gaskiya ya faɗa. In jan yi gona ka zo ka lalata, zai wahala, zai wahala. Shanu ka shanu ka, arzikinka, gona na gona na. In kana buƙatar ka ci kara, sai mu yi kamar da muke yi. Mu ba mu taɓa ganin wannan ba. In na gama girbi, zo ka shiga gona. Kai shi kiwon ka. Kamar da aka saba yi, amma ni zan yi zan sha wahalar kashe taki, in kashe kuɗi, in yi noma, ka zo ka sassare. Sai kana son ni da kai mu zauna lafiya. It's not possible.
A nashi jawabin, Sa'idu S. Jauro, shugaban matasan ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah reshen Mangu, shi ma ya ce idan ana buƙatar zaman lafiya a yankin sai an daina tsarewa da kuma kashe kabilar Fulani akan titin mota. Ya kuma zargi rundunar tsaron jihar Plateau ta Operation Rainbow da jagorantar masu kai hare-hare domin sace musu shanu. Daga ƙarshe ya bayar da shawarar haɗa kwamitin zaman lafiya da zai hada da al'ummar Fulani da Mwaghavul domin lalubo hanyoyin dawo da zaman lafiya a yankin.
Muna da labarin Cewa matar shugaban kasa ta zo jihar nan, ta ce akwai wasu ƙananan hukumomi guda bakwai da fitintunun waɗannan rikicin ya shafe su, kuma ta kawo wasu kuɗaɗe maƙudai domin a tallafa wa waɗannan mutane, wanda tun da aka ba da kuɗin nan har yau mu kan a karamar hukumar mun ban san sauran ƙananan hukumomi ba, shiru ne. Akwai wasu jami'an tsaro wanda wallahi su ma suna taimakawa wannan rikici, domin idan ma sun gaji da abin da za su je ne kawai su zaga daji, sun ga inda shanu suke sai su yi harbi. In suka yi harbi sai su tattara shanu su kawo local government.
Da farko a jawabinsa, babban basaraken al'ummar Mangu da John Hirse ya kira ga ɓangarorin waɗanda ba sa ga maciji da su yafe wa juna kuma su baiwa zaman lafiya daman domin dawowar ci gaba a yankin. A jawabin shugaban rundunar wanzar da zaman lafiya ta Operation Safe Haven, Manjo Janar AE Abubakar, ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su kiyaye ababen da ke janyo rikici a yankin, kana kuma ya buƙaci ɓangarorin biyu masu husumar da su yafe wa juna kuma su cire duk wani gaba da suke yi da juna a zukatansu.
So for us to move forward, we must learn to forgive. Otherwise, that vicious circle of violence will continue. We must draw a line. We can't run away from it. We must draw a line for us to be able to move forward.
A nashi ɓangaren, babban bako a wajen taron, Alhaji Haruna Samban Muhammad, sarkin karamar hukumar Wase, ya buƙaci matasan ɓangarorin biyu da su koyi da kyakkyawan zamantakewa da iyayensu suka yi a baya wanda ya kawo ɗimbin ci gaba a yankin. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanar da ɗaukaka darajar kwalejin Mustapha Umar El Kanemi ta karatun Larabci da ke Maiduguri zuwa wata babbar cibiya ta musamman ta koyar da ilimin Larabci da ilimin addinin Musulunci domin yaƙi da irin fahimtar da 'yan ta'addar Boko Haram suka yi wa karatun addinin Musulunci. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da ya kai ziyara duba kwalejin domin shirye-shiryen sauya tsarin kwalejin. Wannan tsarin da an yi shi ne da nufin daƙile yaduwar aƙida da ƙungiyar Boko Haram ta yi wa addinin Musulunci. Ƙungiyar ta yi ƙaurin suna wajen tsaurin ra'ayi da ikirarin da'awar addinin Musulunci da kafa gwamnatin Musulunci saboda saɓanin fahimtar karantarwar addinin. A cewar Gwamna Zulum, idan aka kafa sabuwar cibiya za ta kasance ƙarƙashin karantarwar Jami'ar Al-Azhar da ke birnin Alkahira ta Misira, kuma za ta dinga yayi ɗalibanta wanda za a tura su ƙananan hukumomin Borno 27 domin yin wa'azin da zai daƙile aƙidar Boko Haram. Kotun sojin Najeriya da ke zama Abuja ta yanke wa Manjo Janar Umar Muhammad hukuncin zaman gidan yari na shekara 7. Shugaban alƙalan sojin wanda ya jagoranci zaman shari'a, Manjo Janar James Miyam, ya samu babban sojin da laifuka 14 cikin 18 da ake zargin sa da su. Laifukan da ake zargin sa da sun hada da sama da faɗi da kuɗaɗe da kitsa tuggu da yin jabin takardu da karkatar da wasu kadarorin rundunar sojin da kuma wasu sauran laifukan. Kotun ta kuma umarci Manjo Janar Umar Muhammad wanda ya gurfana a gabanta akan keken guragu da mayar da naira biliyan 107 zuwa asusun rundunar sojin ƙasa ta Najeriya. Kafin yanke hukuncin, Janar Muhammad na tsare a wani kware-kwaryen gidan yarin soji da ke barikin Mogadishu a Abuja na wasu shekaru. Lauyan da ke tare da wanda ake karar, Lekan Ojo, ya buƙaci a tura babban sojin da aka yanke wa hukuncin zuwa gidan gyara hali na Kuje, sai dai alƙalan na soji sun ki amincewa da hakan. Manjo Janar Muhammad a baya ya kasance wanda ya jagoranci kamfanin kadarorin rundunar sojin Najeriya. To ɓangaren labarin ƙetare kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce jirgin farko ɗauke da ƙarin makaman Amurka ya isa sansanin sojin Isra'ila. Shugaba Biden ya sha nana ta cewa Washington za ta aika da ƙarin harsashe da makamai masu linzami don taimakawa Isra'ila wajen yaƙar Hamas. A cikin jawabinsa na baya-bayan, shugaba Biden ya bayyana hare-haren da ƙungiyar Hamas ta kai a ƙarshen makon da ya gabata a Isra'ila a matsayin ayyukan ta'addanci. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je ƙasashen Jordan da Isra'ila a ranar Laraba domin tattaunawa kan matakan ƙarfafa tsaron na Isra'ila. Fagen labarin wasanni kuwa, an baiwa Birtaniya da Jamhuriyar Ireland izinin karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Turai da za a shekarar 2028, kamar yadda UEFA ta sanar. Tun farko Turkiya ta janye daga haɗakar wadda ta mayar da hankali domin shirya gasar da za a gabata a shekarar 2032 da ke fatan yi tare da Italiya. UEFA ta amince Birtaniya da Jamhuriyar Ireland su karɓi bakuncin wasannin bayan da FIFA ta fayyace Spaniya da Portugal daga cikin masu haɗakar karɓar bakuncin kofin duniya a shekarar 2030.
Filin wasa na Wembley a London da na Hampden Park a Glasgow ne suka karɓi bakuncin gasa a shekarar 2020. Jamhuriyar Ireland da Ireland ta Arewa da Wales ba su taɓa karɓar bakuncin shirya babbar gasar ta maula ba a tarihi. Za a buga Euro 2028 a filayen wasa 10 da suka hada har da na Wembley da Hampden Park da Cardiff Principality da na Dublin Aviva. Wannan rahoto kuma na wasanni shine ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin misalma da ku, kada kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan sauran shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a Unity FM TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Bashir Musa da shine ta ci mana labaran namu na yau, ni ne Siba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗi da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.